Da za ka bi domin nuna farin cikinka ko kuma jin daɗi akan idan mutum ya yi maka wani abu na alkhairi ko kuma na farin ciki. Assalamu alaikum warahmatullah. Yau za mu yi darasi akan waɗannan kalmomin waɗanda suke nuna godiya idan an maka wani abu na alkhairi ko kuma idan ka ji daɗi a lokacin da wani ya maka wani abu. Waɗannan hanyoyi ne guda uku masu matuƙar amfani wanda za ka iya amfani da su. Saboda haka mu fara bayani a kansu a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan hanyar ta farko ga ta a nan gurerin, za ku ga na sa number one, tana nufin thanks a lot. Thanks a lot. Abin da thanks a lot take nufi shine godiya mai yawa. Godiya mai yawa ba ita kaɗai ba, har da wannan many thanks ɗin nan. Tana nufin da wannan thanks a lot ɗin nan da wannan many, many thanks ɗin nan tana nufin godiya mai yawa. Yaya za mu yi amfani da su a cikin spelling? Mu matso daga gefe mu gani. Misali yanzu mutum ne kawai ya maka kyautan mota, ya maka kyautan mota. Zai ce kawai misali sai ka ce, sai ya ce misali I will, ko kuma in ce mutum zai maka kyautan mota sai ya ce "I will buy new car for you. I will buy new car for you." Sai kai kuma kana so ka ji daɗi sai ka ce "Wow, oh, thanks a lot" ko kuma "Many thanks. Thanks a lot." Misali yaya za a yi? Sai ka ce "Wow, thanks a lot", ko kuma mutum ya ce zan baka ₦50,000 sai ka ce "Wow, thanks a lot." Ga yanda ake spelling da ita shine sai ka ce Wow, thanks a lot." Gashi a tana haka. Wow, ko kuma bari in dawo daga nan ƙasa in yi rubutun ta yadda zai fi fitowa sosai. Yauwa, haka ya fi space. Sai ka ce wow, sai ka ce thanks, thanks haka. Thanks a lot haka. Kana nufin "Wow, thanks a lot. Na ji daɗi sosai" ko kuma na gode da yawa. Wai, na gode sosai. Ai ana haka da Hausa mutum zai ce, sai ka ce na gode sosai. To wannan shine thanks a lot ɗin nan. Thanks a lot. Za ka ce "Wow, thanks a lot" ko kuma kana iya cewa "Oh, thanks a lot" ko kuma many thanks. Duk ɗaya ne. Idan ka ce many thanks shi ma yana nufin na gode sosai. Sai ka ce many, wow, many, wow, many thanks. Many thanks. Misali, kun gani yadda ake amfani da waɗannan. Bari in ba da full meaning ko kuma in ce bari in yi abin a bayyane da za a gane. Misali, I will, sai in sa buy, wannan ba ta fita ba. I will buy new car. I will buy new car sai in ce for you, for you. Yauwa. To ga full sentence nan guraren ya cika. Wannan OUR ne. To misali, I will buy new car for you. Wani ne ya ce maka "I will buy new car for you." Sai ka ce "Wow, many thanks" ko kuma "Thanks a lot." Sai ka ce wow, many, many thanks. Haka. Many thanks. Many thanks ko kuma ka ce thanks a lot duk ɗaya ne. So but akwai gudan hanya ta biyu wadda ake amfani da wannan, ga ta a nan sama. Wace hanya ce gudan? Ga ta a nan idan kuka kula. Ai akwai ta ƙarshe wadda aka ce number three, ga ta a nan gurin wadda aka ce I appreciate. Kun kula? Ga ta a nan guraren, ita ce za mu yi magana da ita akan ta ƙarshen nan. Wai no, wannan. Ita kuma I appreciate abin da take nufi shine na ji daɗi. Sai ya ce misali kamar mai amfani dai da wannan sentence ɗin again. Sai ya ce "I will buy new car for you." Zan siyo mota sabuwa makai ko kuma zan siyo maka sabuwar mota. To yanda za ka yi amfani da wannan sai ka ce I really appreciate. Kai haƙi, ko kuma ka ce "Wow, I really appreciate." Sai ka ce kai, gaskiya na ji daɗi. Kun ga irin ma wannan ya ɗan fi shiga a wannan madadin. Misali sai ka ce wow, Wow, ka ce I really, I really, bari in dawo kada wajen ya matse haka. Wow, I really, I really appreciate, appreciate, appreciate. Yawwa, ina tunanin spelling ɗin a daidai na yi shi ko? Yawwa, a daidai na yi shi. Appreciate. I really appreciate. Appreciate. Na akwai ɗan gyare-gyare, amma dai ga dai asalin kalmar nan, kalmar appreciate ɗin, sai mutum ya kwafe ta sosai kawai da na ne a gurguje. Sai ka ce wow, I really appreciate. Kun gane? Kai, haƙiƙa gaskiya na ji daɗi. Sai kana iya cewa wow. Misali yanzu a ce za a maka wata kyauta, to a sentence ɗin sai ka ce wow, I really appreciate. Sannan kuma sai ka ce thanks a lot. Kai, gaskiya haƙiƙa na ji daɗi sosai kuma na gode. To wannan shine yadda ake amfani da waɗannan kalmomin. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan karatu, ka danna min like da share. Na gode. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba.